Me yasa muke son sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Me yasa muke girmama su? Saboda Allah ya shaidi cewa su 'yan aljanna ne. Kaga su abin da Bahaushe yake cewa cikin karin magana, an ƙetare rijiya da baibai. Su Allah na da kanshi ya ce 'yan aljanna ne, sun shiga aljanna. To kai waye maka shaida? Kai ho duk cikin tahegga da aka yi wa ci duhu ta akai, kamar da ake cewa ci duhu ta akai, ba a san ho da za a ƙare ba. Amma su Allah ce 'yan aljanna ne, kuma ba aya guda ba, ba aya biyu ba. Allah subhanahu wataala yake cewa a cikin Suratu Tauba: was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات. Allah ce ya yi musu tattalin aljanna. Ga mai jin larabci ya sa abin da ake cewa fi'ili madi, bai ce sayu'iddu lahum jannatin ba, a'a, a'adda, ya yi musu tattalin aljanna, an riga an yi an ƙari. Allah ce yan aljanna ne. رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أفضل البشر أجمعين، محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن سلك طريقه وانتهج نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، ياكو ينقوى مسلمي، زام فسر wasu ɓangarori a cikin mu ta yaren larabci da ta gabata yanzu yanzun nan. Bayan mun yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine ya zaɓan ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mafi alkhairin sahabbai, sannan kuma muka yi salati da tsira su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam matuƙar wani tauraro yana ɓullowa yana faɗuwa, ma'ana yau da gobe, jibi da gata, shine wato abin da ake nufi. Sannan kuma da sahabbansa waɗanda su ne suka sauƙaƙe muna al'amuran da suke da wahala, suka taimaki wannan addini tun lokacin da wannan addinin yake buƙatar taimako na gaske, suka wato shirya muna hanya, suka sauƙaƙe muna al'amura da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma wanda ya bi su akan tafarki na gari har zuwa ranar da za a yi hisabi. Bayan haka, na yi makaina wasici da ku da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, domin wanda yake jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai gyara masa al'amarinsa a duniya da lahira, sannan kuma Allah zai ƙarfafe shi, sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai shiryar da shi zuwa ga alkhairi na duniya da lahira, sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai kare shi. Kenan in kana neman shiriya, ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. In kana son al'amuran ka su gyaru, ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. In kana son shiriya, ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. In kana son kariya wadda babu irinta, to ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan haka, khutbar mu ta tattauna ne akan wani ɓangare daga cikin ɓangarori da suka shafi sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine cewa idan kana son ka karanta abin da ake kira shakhsiyya wani mutum, to ya kamata ko yana da rai ko ya mutu, tunda ana yin dirasat, abin da ake cewa dirasat, buhuth, gashi nan ana gabatarwa a jami'a akan shakhsiyya daban-daban daban-daban daban. To abin da in zaka karatun wani mutum, ɓangare mafi muhimmanci shine ka san sifofin da yake da su, musamman sifofi na ɗabi'a da kuma irin ayyukan da yake gabatarwa ko ya gabatar. Misali, dan an ce zaka karatu kan wani mutum, shugaba ne, a'a, wani mutum ne wanda ya kawo wani ƙoƙari a cikin al'umma, to zaka duba ne kaga waɗanne sifofi ne nagari mutumin nan yake ɗauke da su, sannan kuma waɗanne ayyuka ne ya gabatas. Sai ka ta nan za ka iya auna shi a sakeli, ka san irin matsayinsa. Ba wai haka shaci faɗi ba kawai a zo a faɗi magana a tafi, a'a, abin da suke kira dirasa shakhsiyya. Za ku gani suna karatu a jami'o'i, a faɗi inda aka haifi mutum, mauliduhu kenan, nash'atuhu, yaya ya tashi, qabilatuhu, cikin wace kabila ya tashi, sannan kuma a wani yanki aka haife shi, sannan kuma dami dami suka yi masa tasiri a rayuwarsa, sannan kuma wani mata nawa yake da su, misali ‘ya'ya nawa yake da su in akwai, sannan kuma sai a san Wani ƙoƙari ya kawo a cikin al'umma, waɗanne ɗabi'o'i yake da su na tausayi da karamci da taimako, da kuma waɗanne ayyuka ya gabatar a cikin al'umma. Haka ne ake dirasa ta wata shakhsiyya, a samu masadir da maraji a haɗa don saboda a yi karatu. To sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam su ne cikin wannan khutba za mu ɗan taɓa wani ɓangare, ko sahabi guda mun ka ce za mu yi khutba a kansa, to sai mu yi khutubobi masu yawa, balantana sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ana kiyasta su 100,000 da ‘yan kai, kamar yadda malamai wato suka yi bayani. Amma nan za mu yi karatu ne a kansu, abin da ake kira ad-dirasal ijmaliyya, bayani ne za mu kawo a dunkule. To tun da mun faɗi cewa haka ne ake yi a gano mutum, ta nan kuma za a gane shin wannan mutumin in an hankalta ma ƙoƙarin da ya yi da sifofinsa, shin za a so shi ne a mutunta shi, ko mutum ne wanda ya aikata mummunan aiki ya zamanto mutum ne abin kyama kuma abin kaskantawa. Domin ayyukanka wato da ka gabatar su suke ɗaukaka ka, su suke sawar a yabe ka, sannan su suke sawar a ƙaunace ka. In dai ayyuka ne nagari. In kuma munanan ayyuka ne, to shikenan, duk mutum nagari yana ƙaunar mutum nagari, yana ƙaunar ayyuka nagari. Duk mutumin banza yana son mutanen banza, yana girmama mutanen banza, yana kuma son ayyukan banza, saboda ɗabi'ar shi ta dace da su. Shi yasa kakkai mamakin don kaga wasu suna zagin annabawa, ba abin mamaki ba ne. Kakkai mamaki don kaga wasu suna zagin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba abin mamaki ba ne. Kakkai mamaki don kaga wani yana zagin malamai, ba abin mamaki ba ne. Dalili, ya kamata ka kalli ɗabi'arsa, ya kamata ka san shi wani ɓangare yake. Ba yadda za a yi da mai shan ƙwaya da mai sai da ƙwaya da ɗan sanda a haɗu a so juna. Alhali ko za ka ga ɗan ƙwaya dare da rana da mai sai da ƙwaya dare da rana, aikinsu shine su mi, shine su zagi 'yan sanda. Shi kuma ɗan sanda mi yayi musu? Yana hana su ne su yi aikin banza, su yi ɓanna a cikin al'umma. Shi yasa kowa kake a duniya sai an zage ka, tunda aka zage annabawa, aka zagi sahabbai, to kowa ma nan sai a zage shi. Don haka kada ka damu da zagi, don saboda kowa yana da dalilin da yasa yake yi. Wani dalilin da yasa yake zagin ka saboda ka hana shi zalunci. To in ka ga mutane na gari suna yabonka, to ka gode ma Allah. Don mutanen banza sun zagi ka, wannan ba wani abu ne. Amma in ka ga mutanen banza ne ke yabonka, mutane ne nagari ba sa yabonka, to kai maza maza ka gyara halinka, don ka hau turba ta halaka, ta lalacewa a duniya da lahira. Ya ku yan uwa musulmi, cikin wannan khutba da muka gabatar a cikin yaren Larabci yanzu yanzu nan game da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan muka kalli sifofinsu, muka kalli ɗabi'o'insu, to za su sa a matsayinmu na musulmi, kuma abu ne wanda yake tabbatacce a cikin aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, shine son sahabbai da girmama su yana daga cikin abubuwa da suke wajibi. Wajibi ne musulmi ya so sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wajibi ne musulmi ya girmama sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To me dalili? In ka faɗi magana ya kamata ka kawo hujja da dalili, kamar yadda Allah ke cewa qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. To sai mu zo mu duba. Abu na farko wanda yake sawa dole ne mu so sahabbai kuma dole ne mu girmama su, saboda Allah ne da kanshi ya nuna sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama su suka fi kowa a cikin wannan al'umma. Kenan ko idan Allah ya ce wane shine na farko a cikin nagari, kenan ƙaunar shi ta zamanto wajibi. Ma'ana ana zancen mutane nagari, to sai aka ce wane cikin nagari shine farko. To don haka bayan annabawa, bayan manzanni, to wanda zai biyo baya a cikin daraja shine wato sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Allah ya ce sun fi kowa a cikin wannan al'umma. Kuma cikin ina na Allah ya ce? A cikin Alqur'ani ma. Na farko a cikin Suratu Ali Imran, Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne mafi alkhairin al'umma da aka fita a cikin mutane. Lokacin da wannan aya ta sabka mu babu mu nan. Kenan ayat tana fara gaskatuwa ne akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don da anka ce kuntum, to da su suka fara jinta, kuma da su ake kafin kai ka zo.
Wannan shine abu na farko da ya kamata mu fahimta. Sai Allah ce ku ne mafi alkhairi a cikin al'umma da aka fitar a cikin mutane. Ma'ana al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ita ce mafi alkhairin al'umma, su kuma sahabbai su ne mafi alkhairi a cikin wannan al'umma. A cikin Suratul Baqara Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, mun sanya ku ku zamanto al'umma wasatan. Malamai suka ce khiyaran, wato ma'ana zababbu mafi daraja da kima. Kakkate wajen fassarar larabci ka ce wasatan na tsakiya. Ɗaliban ilimi ai hattara, kai baka fahimci larabci da kyau ba, kuma ka zo kana son ka fassara alqur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam da littafin shari'a, sai ka je ka aikata banna mai yawa. Shi wasatan ba yana nufin tsakiya ba. A larabci in an ce wasto aka yi masinun sukuni tana nufin tsakiya, amma an ka ce wasata ana nufin zaɓaɓɓe. In ka ce wasatan na tsakiya, ta ina mun ka zama tsakiya? Ai mu ne na ƙarshe, mu ne al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ne na ƙarshe. To daga ina mun ka zama tsakiya? A ina mun ka zama tsakiya? Ta fuskar zamani mu ba tsakiya muke ba, ta fuskar kima da daraja kuma ba tsakiya muke ba. To ina ka samu wannan fassara? Shi yasa in ka ce gundarin larabci za ka bi wani lokaci za ka yi ɓanna mai yawa. Shari'a tana da nata yare, hadisai suna da nasu yare na manzo sallallahu alaihi wasallam, alqur'ani da nashi yare. Dole sai ka karanta wannan a wajen malamai. Da iya larabci kadai zai iya sawa a gane shari'a da alqur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, da duk larabawan duniya ba su buƙatar su je makaranta, ba sai sun yi karatu ba. Amma yau ta duk ƙasashen Laraba da ka sani a duniya babu inda babu jami'o'i. Larabcin kan shi ma yanzu Laraba sai sun koye shi. In can da Laraba suna magana ne da larabci bisaliqa da ɗabi'a, to yanzu sauran ƙabilu sun shiga cikin addinin musulunci, Larabawa sun cakuɗu wanda ba Laraba ba, sai larabcin ya shiga cikin juna, ƙa'idodin suka shiga cikin juna, lahaja ta zo, lahajat sun ka zo suka shiga cikin juna, sai aka rasa yadda za a yi. Dole sai aka ce to a tace larabcin, sai an kai mishi qawaid. Yanzu da balarabin da wanda ba balarabin ba, dole sai ka je makaranta ka koyi larabcin. Kuma in ka iya larabcin bai isa ba, sai ka koyi sanin yaren malamai, shi ake kira al-istilah. To kaga da haka wasatan ka zo ka fassara wannan kace wasatan na tsakiya ake nufi, kaga dai alqur'ani ne kuma Allah ne ka yi makariya. Da haka yana da kyau ɗaliban ilimi mu yi hattara. To don haka dai sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam su ne mafifita a cikin wannan al'umma. Bayan wannan al'umma ita ce mafificiya, to kuma cikinta su ne wato mafifita. Wannan abu na farko kenan. Me yasa muke ƙaunar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Me yasa muke girmama su? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya shaidan musu da imani, Allah ya tabbatar musu da imani. Ayoyi daban-daban cikin Alkur'ani suna nan Allah yake bayani. Misali a cikin Suratul Tauba inda Allah yake cewa qatiluhum, ku yaƙi kafirai. Da wa ake nan? Da su. Yu'adhibuhumullahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin. Allah zai warkar da zukatan mutane masu imani. Ka dibi ma balaga ta Alqur'ani, bai ce allazina amanu ba, waɗanda suka yi imani da fi'ili madi, ko allazina yu'minuna ba, ko waɗanda suke yin imani a yanzu ko zuwa gaba. Sai ya ce mu'minin. Duk mai jin larabci da aljumla ismiyya a cikin ilimin balaga da nahwu da kuma alism, wato suna nufin athubut, abin da yake tabbatacce. Allah ce mu'minin, masu tabbataccen imani. Allah ya san abin da ya wuce, ya san yanzu, ya san abin da ya gabata. Ayoyi daban-daban suna da cikin Alkur'ani da suke nuna tabbatuwar imaninsu. Me yasa muke son sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Me yasa muke girmama su? Saboda Allah ya shaidi cewa su ƴan aljanna ne. Kaga su abin da Bahaushe yake cewa cikin karin magana, an ƙetare rijiya da baibai. Su Allah na da kanshi ya ce ƴan aljanna ne, sun shiga aljanna. To kai waye maka shaida? Kai ho duk cikin tahigga da aka yi wa ci duhu ta akai, kamar da ya cewa ci duhu ta akai, ba a san ho da za a ƙare ba. Amma su Allah ce yan aljanna ne, kuma ba aya guda ba, ba aya biyu ba. Allah subhanahu wataala yake cewa a cikin Suratul Tauba: was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات. Allah ce ya yi musu tattalin aljanna. Ga mai jin larabci ya sa abin da ake cewa fi'ili madi, bai ce sayu'iddu lahum jannatin ba, a'a, a'adda, ya yi musu tattalin aljanna, an riga an yi an ƙari. Allah ya ce yan aljanna ne. To kai fa ba a san wanda take ba, babu wanda adda tabbace da abin da kasancewa. To tunda Allah subhanahu wataala ya musu tattalin aljanna, Nan wani na iya cewa to ai na farkon sahabbai an kace, sai Allah a cikin suratul Hadid Allah ce a'a, ba su kadai ba, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu. Sai Allah ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Dukkan su sahabbai da waɗanda sun kai yaƙi kafin fathu Makka da waɗanda sun ce dukin sun kai yaƙi bayan fathu Makka, Allah ce duk Allah ya musu alƙawarin aljanna. Domin alhusna a yaren Larabci ismu tafdil ne, mafi kyawu. To amma nan aljanna ake nufi, kamar yadda Allah ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Yare ne na Alqur'ani, yare ne na malaman tafsiri, dole sai ka san abin da ake nufi. Na alhusna mafi kyau, to menene mafi kyau da ake nufi? Sai a ce aljanna ake nufi. To kaji Allah ce mutane yan aljanna. Yaushe Allah ke cewa mutane yan aljanna ne? Kuma haka tsaya in ka ce ba ka ƙaunar wanda Allah ce dan aljanna ne, ba ka mutunta shi, to wa za ka mutunta a duniya? Wadda ita ce musibar da yau muke fama da ita musulmi, muna girmama kafirai, muna ƙaunar kafirai, amma muna kyamar muminai, ba mu ɗauki muminai kuma babu mu girmama su. Yau za ka iske yadda mutane suke son kafirai, musamman wannan fitina ta internet da muke cikinta. Mutum ka gani Facebook yana da aboki kafiri sun hi dubu nawa, yana da abokiya kafira tafi nawa. Mutum yana ƙaunar 'yan ƙwallo, mutum yana ƙaunar masu music waɗanda ke kaɗa ganga ana rawa a duniya, yana ƙaunar su fiye. Za ka iske yau matasanmu, kai ba matasanmu ba, za ka iske mutanenmu da suka fitinu da wannan abubuwan. Ya san ɗan ƙwallo, ya san baban shi, ya san mammashi, ya san lokacin da ya fara karatu, ya san matsalolin da yake cin karo da su a rayuwa, ya san adadin motocin da yake hawa, ya san adadin gidajensa, ya san adadin kuɗin da ake masa biya a wata, ya san account kinsa ko nawa ne akwai, ya san likitan da yake masa magani, ya san yana da lafiya ko bai da lafiya. In ma bai da lafiyan, ya san wani lokaci na likitoci sun ce zai fito ya buga ƙwallo. To amma yanzu in ka tambaye shi, ba wai sahabi ba ko baban shi ko mamar shi, a'a, hatta da shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai ma wannan sanin ba. Yayi ma dan ƙwallo sanin da bai yi ma annabinsa ba. Yanzu da wannan in ka tahi an ka tambaye ka waɗannan abubuwan da ka sani ga dan ƙwallo, to bari a ɗauko su. La wajhul muqarana bainan nabi sallallahu alaihi wasallam wa bainal kafir. Amma sai a ce to yanzu ka san shi wancan da aka haife shi, a ina aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Shikenan sai ga mutum ya kurukuru ido. Ƴaƴa nawa gare shi? Shuru, amma ya san na dan ƙwallo. Mata nawa gare shi? Ya san na dan ƙwallo. Me sunan matar dan ƙwallon? Ya sani. Me sunan matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Bai sani ba. To don haka muna cikin hatsari ƙwarai da gaske. Shi yasa in muna son Allah ya taimake mu fa, sai mun dawo mun yi karatun ta nutsu. Allah ba zai taimaki mutanen da ba su riƙe addini da gaskiya ba. Ba haka nan ba ne nasara take zuwa. Ya ku ƴan uwa musulmi, waɗannan sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ƴan aljanna ne. Don haka tunda Allah ne ya ce ƴan aljanna ne, kaga dai shi Allah shi adda wuta, shi adda aljanna. Sannan Allah shi yake sawa a sa wani wuta ko aljanna. Kuma in Allah ce zai yin abu, babu wanda ya isa ya hana shi. To don haka kai ka yi ƙoƙari kaga ka samu aljanna, don su sun rige sun wuce. Bakin abin da ya maka saura illa kai kaga ka gyara naka. Sannan kuma ya ku yan uwa musulmi, me yasa muke son sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Me yasa muke girmama su matuƙar girmamawa? Saboda Allah ya shaida cewa ya yarda da su. In kuma an ka ce Allah ya yarda da kai, to yarda Allah ta hi aljanna. Wata rana za a yi maka tambaya a ce akwai abin da ya aljanna? Eh, akwai abin da ya aljanna. Me ya wanda ya aljanna? Abubuwan da sun kafi aljanna, daga cikinsu akwai ganin Allah ranar tashin alkiyama. Muminai za su ga Allah, hadisi ingantacce daga manzo sallallahu alaihi wasallama. Babu wani abu wanda Allah ya ba 'yan aljanna irin mi irin Allah ya jaye musu hijabi su ga Allah, ya yaye musu shamaki su ga Allah subhanahu wataala. Daga cikin abin da yake aljanna shine yarda Allah. Shi yasa Allah ce wa ridwanun minallahi akbar a cikin suratul Tauba. Bayan ya ce wa'adallahu almu'minina wal mu'minat jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn, sai ce wa ridwanun minallahi akbar. Ka gani, sai ce yahi aljanna. Wani na iya cewa malamin ga magana ba ta majinta ba, to ga ta cikin Qur'ani. Yarda Allah ta yi aljanna in dai ka mutu akan wannan yardar Allah. Don mi? Domin baka tabbata cikin aljanna sai da yarda Allah. In babu yarda Allah baka shiga aljanna. In babu dan Allah ya yarda da kai na ka tabbata cikin aljanna, da muƙaddarta yardan nan tana karewa da kana barin aljanna. Kenan yarda Allah ta yi aljanna. Wannan nassi ne na Alqur'ani. In kuma kana da bayani ka kawo, muna jiran ka.
To sannan da Allah ce ya yarda da su, shi kuma Allah ya hudi ba zai yarda da mutanen da suke fasikai ba da kafirai da azzalumai. Shi yasa Allah ce munafiqai yahlifuna lakum litardaw anhum fa in tardaw anhum fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin. Munafikai suna muku rantsuwa da Allah don ku yarda da su. Kaga kaskanci ya tabbata, duk wanda bai neman yarda Allah yake neman yardan mutane ya haɗi. Sai Allah ce fa in tardaw anhum, in ku kun yadda da su, fa inna Allah la yarda anil qaumil fasiqina, Allah bai yarda da fasikai. To tunda Allah ce bai yarda da fasikai, sai ya ce ya yarda da su, kenan ya nuna su ba fasikai ba ne. Shi yasa malamai sun kace fa idza thabata lahum ridallah intafa anhum alfisq, in dai yarda Allah ta tabbata gare su, to fasikanci ya ɗauke daga gare su, don Allah ne ce la yarda anil qaumil fasiqin. Sannan kuma daga cikin dalilan da ya sa muke son sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, muke girmama su, saboda su ne sun ka zamanto igiya wadda ta sadar tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko mu ce gada wadda ta sadar da mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin alƙur'anin nan da ya zo muna, su ne fa suka haddace shi farko, su suka rubuta shi, su suka kula da rubutun shi, su suka barma tabi'ina shi har ya zo ga tabi'i tabi'ina har ya kawo gare mu. Sannan kuma sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su ne ta sanadiyar su ne wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zo gare mu. Babu hadisin da zaka samu a ce ma hadisi ne ingantacce kuma bai da sahabin da ruwaito shi, bai yi. Ba shi yiwuwa a ce maka ga hadisi ya inganta, dole sai an samu sahabi. Shi yasa da kaji an ce an fulan an fulan, ƙarshe sai kaji an ce an kaza. To na ƙarshen nan ana son a san sahabi na. In dai ba sahabi na ba, to wannan hadisin ba a yarda da shi wajen malaman hadisi, sai in an tabbatar da ta wata hanya ya zo ta wani sahabin, in ba ta hanya guda ba ce. Amma dai in tabi'i na ce, shi tabi'i bai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kenan su suka tsare muna wannan alqur'anin, Allah ya sa suka zan sanadiyar tsare muna wannan alqur'anin hanyar kawo gare mu, kuma naql mutawatir alqur'ani gashi nan jil an jil. Su suka tsare muna sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har ta kawo gare mu. Gashi yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai tare da mu, amma sai mu ce ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, saboda su suka rayu tare da shi, suka ga yadda ya aikata abubuwa da abubuwan da ya faɗa da sunnar shi takririya har ta kawo gare mu. Kenan waɗannan mutanen dole na ka so su, dole na kuma ka girmama su, saboda irin alkhairin da ya zo maka ta daga gare su. Ya ku ƴan uwa musulmi, dole na mu so sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dole na mu girmama su, domin su ne suka yi tsaye suka ba wannan addini kariya, suka ba da dukiyarsu da rayukansu don saboda wannan addinin. Mu ne yanzu gashi nan kuɗin ma da ake biya na masallaci, a ce yau masallaci za a biya kuɗin ruwa ko kuɗin wuta, sai kai sai an yanke wutar, an yanke ruwan. Akwai masallacin da har an daina biya ma an dangana, shikenan iyaka dai lokacin kiran sallah yayi, ladan shi zo shi kira, wanda ya jiya ya jiya, wanda bai ji shikenan. Ruwan masallaci sai kai kuma in an ka bincika ruwan masallaci sai kai ce jika 2 ne, jika 3. Kuɗin da ba su wuce in tahi kuɗin ruwan masallaci jika 5, a wata 12 jika 60 ne. Jika 60 a wace tsiya suke gare mu? Amma sai a yanke ruwan masallaci na alwala. Ina taimako ki ga addini? Takardar masallaci sai a yi sati 4 ana neman taimako, a ce jama'a fa babu kuɗi a cikin asusun masallaci, jika 7, sai ka iske an yi neman taimako an samu dala 80, sai ka ji an ce to ai sanarwa jama'a an nemi taimako ga mutane an samu dala 80, sai a aji. Sati mai zuwa an samu 80, sati mai zuwa an samu 80, wata ya kai ba a samu ba. In ba a samu wanda cika ba, sai an yi kyautar masallaci. Amma ka dibi waɗannan mutanen, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suka ba da rayukansu, suka sa dukiya mai ɗimbin yawa wadda Allah ɗaya san iyakarta. Yau har addinin ya kawo gare mu. Shi yasa ƙaryar da muke yi muna cewa muna son addini, muna taimaka ma addini, ba gaskiya ba ne. Saboda wanda ya zo ya dibi irin yadda abubuwan addini suke shan samun matsala, suke cin karo da matsaloli, abin da mutum guda ya fi ƙarfinsu, amma ai tayi, ai tayi a kasa. Dole na ai ta addu'o'i, fansurna alal qawmil kafirina, Allahumma dammiril kafirina, shuru. Saboda mi? Saboda gaskiya babu ta. Ba ku taimaki addinin Allah da kyau ba irin yadda ya kamata. Allah ce in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. Mi ma Allah zai yi da kuɗin don ya jarabe ku ne ya gani ko da gaske kuke ko ba da gaske kuke yi ba. Arzikin na Allah ne.
Kana da shi ma in ya garaba sai amshe ya ba wani. Wannan yake nuna maka na Allah ne. To don haka ya ku ƴan uwa musulmi, suka yi tsaye-tsayin daka, su suka ba da rayukansu. Babu abu mai hatsari irin a ce ka ba da ranka. Tunda yau in ƴan fashi sun ka tare ka, kana da miliyar 1 ko ma duk kuɗin duniya kake da su, suka ce ko ranka ko dukiya, wanne za ka ba su? Ai ka san amsa, ba sai na gaya ba. Kai da kanka san kuɗin za ka ba su. Yau duk kuɗin duniya ya an baka su, ƴan fashi sun ka tare ka sun ka ce ko mu harbe ka ko mu dukiyar, wallahi ka ba su dukiyar ba tare da kai shawara ba. To su ko rayukansu sun ka basuwa. Mutum nawa aka kashe cikinsu saboda wannan addinin? Mutum nawa aka yi ma rauni cikinsu saboda wannan addinin? Suka yi balaguro a wurare daban-daban, kuma to addinin nan na buƙatar taimako. Ba yanzu ba munan da muke alfahari, mu wani yanzu ƙasa, le Niger est un pays musulman, ba wanda ya isa shana muna kaza. Can da lokacin da addinin yana sabo, kayi kaɗan kai kiran sallah a cikin garin Makka, za a kama ka a baka kashi sai kayi aman jini ko a kashe ka. Sun kai tsaye sun ka taimaki wannan addinin. Kai kuma yanzu gashi nan Allah sadun mutane sun zama musulmi, wani abu ma baka da buƙata, ba ma sai ka tafi ba, da an ce ta musulmi dubbai na su hitowa. Can da ko ana neman kishin da an sonsoni ma kamshin musulunci tare da kai, to shi kenan kare ka ta kari. Garin Makka haka na an kai ta yi. Aka zo Madina aka yi yaƙe-yaƙe, suka ba da rayukansu. Allah ya faɗi irin yaƙe-yaƙen da an kai. Gazwatul Ahzab, kafirai, ƙungiyoyin kafirai suka haɗa kai a zo a Madina a kewaye ta a hallaka kowa da kowa. Ga yaƙin Hunain wanda an kai, ga yaƙin Badar, ga yaƙin kaza, duk suka je suka ba da rayukansu. Kai mi kai na ka iya ba da rayuwarka? Ba ka iya ba da ranka. Kai da ka kasa ba da ma ɗan abin da kake da shi don a taimaka ma addini, zaka ba da ranka? Ba ka iya basuwa. To shi yasa ya ku yan uwa musulmi, waɗannan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suna da kima, suna da daraja a cikin wannan addini. Kuma ya kamata malamai musamman a tashi tsaye wajen karantar da mutane sanin rayuwar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ɗaliban ilimi. Ya kamata malamai da ɗaliban ilimi mu tashi tsaye. Saboda mi? Saboda akwai hanyoyi. Na farko dai akwai hanyoyi na kafafen yada labarai. Ga intanet muna da ita, ga TV muna da ita, ga rediyo muna da shi, ga makarantu muna da su. A ɗauko littattafan da suka yi bayanin rayuwarsu da magabata nagari, saboda al'umma ta san gabanta har ta san ƙimarsu. Ga littattafai na an yi irin su Ibn Hajar al-Asqalani, abin al-Isaba fi tamyiz sahaba, Ibn al-Athir yana da Usdul Ghaba fi ma'rifati sahaba, ga Ibn Abdul Barr al-Maliki yana da tafi al-Isti'ab fi bayan al-ashab. In ma mutum bai yi karatu ba, gidan TV da gidan rediyo in an yi an fassara larabcin kaji alal aqal. Amma ga shi nan matasa ba su son komi sai yan ƙwallo. An samu su sunaye ma sun canza sunayen nasu, sun maida su sunayen yan ƙwallo da sunayen kafirai. Suna Abdullahi da Abdulrahim da Abdulrahman da Abdul Quddus, ga sunan, da Ibrahim da Musa, duk mun samu ƴaƴanmu. Amma yanzu in ka tai neman ɗanka a fada da sunan da ka samu wanda ka yanka mai da gurin musulunci, wallahi ba gane shi. Wasu wallahi ba ganewa. In ka zo ka ce kana neman Abdullahi, ce Abdullahi, Abdullahi, kai mu ba mu gane shi ba. In ka ce musu Ibrahim, sai a ce ba gane shi ba. Ka ce Musa, ka game da a ce maka ba a san Musa ba. Amma in ka zo ka ce musu ina bidan Messi, sai a ce an san shi. Sun san Messi, sun san Ronaldo, sun san wane ne, ga sunan duk waɗanda manya-manyan. Shi kanshi in kana kiran shi, shina jin ka shi ka ƙyale ka. Ka yi kira ne da sunan shi wanda an ka yanka mai rago, sai ga ya taɓa tunka. Abdullahi ya yi shiru, Abdullahi ya yi shiru, Abdullahi ya yi shiru. Beckham, sai ci maka wai. Wai shi yanzu ya koma Beckham. A ina za mu haka? Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. رب اجعل هذا البلد آمنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ومن العجز والكسل والبخل ومن غلبة الدين وقهر الرجال. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.